Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata tsiro, kashi na 36. Ki yi haƙuri Hajja, ki yafe min bisa wannan furuci, amma har ga Allah nake ƙauna Haulatu. Ki taimaka ki yafe min abin da ya faru a baya. Wani irin guda Hajja tai, sannan ta haɗa da shewa da ta yi sanadiyar fitowar su Baba Saude daga zagayen da suke aiki. Su a zatansu ma ko wani abin ne na alheri ya samu. Ita ma Fahima da gudu har tana tsallake bene ta sauko tana faɗin, "Hajja, mene?" Ba ta ƙarasa ba ganin Zaid a gefe zaune. Ta gaishe shi amma ko kallon ta bai ba. A shirye yake da dukkanin wani abu da Hajja za ta masa ko kuma ta ce muddin dai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. A yi buƙatar maje Hajji sallah. Komai mai sauƙi ne idan haƙasa ta cimma ruwa. Umma dai ta yi shiru tana salati a ƙasa ranta. Idan Hajja na wani abin kawai Haulatin take haskowa a fuskarta. Shakka babu a jininsu yake. Rashin barin ta kwana da halin ramuwa. Wasu lokutan tijara iri guda ce. Zaidu, yau kai da bakinka kake ce min kana son tsatsona? A lalle, kun ga ikon Allah ko? Ai ni dama na san duk wannan cika bakin da cin alwashi da kake, wai kai uban masu zuciya, duk na banza ne. Kuma ka sani, insha Allahu soyayya Haulatu yanzu ka fara. Ita ɗin ce haramiyarka har abada. Kai muddin ma ina raye ko bayan raina, ban yafe wani ya amince ka auri jikata ba. Alhakin Zaituna ne ka fara gani, wannan kaɗan ma kenan. Hajja ta ƙarashe tana mai sakin huci, dan ji take kamar ta kama Zaid da jibga sa ranta. Khalifa da ya shigo ko sallamansa babu wanda ya iya amsawa, da hankalinsa yana ga Hajja, musamman Umma da take ƙoƙarin ganin ta bar zancen. Ya tsinci da abin da Hajjan ta ce, ya mai da duba ga Zaid da ke gefe a zaune kansa a ƙasa. Ga dukkan alamu kalaman Hajjan ne suka sanya jikinsa. Ya ƙarasa ya zauna a gefensa akan kujera yana gaida Hajja. Ta amsa fuska ta ba wata fara'a a zo a gani a dalilin Zaid. Umma kuwa faran-faran ta amsa shi tana tambayar sa Hafsa. Daga haka suka yi musabiha da Zaid da jikinsa duk yayi laushi. Zaid bai haƙura ba ya ƙara duban Hajja. Hajja, ki yi haƙuri, ki saka a rai ita ma Zaituna Allah ne bai ƙadaro sai na aure ta ba. Uwarka Zaid, na ce uwarka, tashi ka bar min falo tun ban saba kamanninka ba. Da wannan Hajja ta hau sababi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Khalifa ya lallaɓa Zaid wanda tsabar gardama ya ƙi ya tashi, sai faman ban haƙuri yake, idanunsa har sun kaɗa saboda damuwa. Ga wani uban ciwon kai. Ya fa shirya duk wani cin fuska da zai gani daga Hajja. Shi dai fatansa ya cimma kyakkyawan manufarsa na auren Haulatu. Bayan sun fito waje shi da Khalifa, ya dube shi da fuskar tausasawa da rarrashi. Cool down mana. Kana ta tada jijiyoyin wuya kamar baka san kaddara ba. Idan fa yarinyar nan Allah ya nufa matarka ce, ko babu son rai na Hajja, sai kaga komai ya tafi daidai. Ni kam da zaka ji shawarata, da ka haƙura ka fawwala wa Ubangiji komai. Wannan hayaniya duka ba zai sa ka samu cikar burinka ba. Matsayina na likita, ina mai baka shawara ka rage wa kanka damuwa. Babu abin da hakan zai haifar maka sai ciwo. Zaid ya sauke ajiyar zuciya yana kallon Khalifa da koɗaɗɗen idanunsa. Hajja ta kasa gane cewa ina son Haulatu. Na san na aikata mata laifi a baya, amma kuma ba ta riƙe hakan a matsayin makamin azabtar da ni ba a yau. Ban san haka Zaituna ke ji ba, sai da ya faru a kaina. Ban san ta hanyar da zan gwada a duniya irin soyayya da nake wa Haulatu ba. Na yi nadama. Menene dalilin da yasa ba za a yi min uzuri ba? Ya ƙara shi kamar zai yi kuka yana duban Khalifa, wanda ke kallo da sauraronsa kawai. Dan murmushi yana mai ɗan buga kafaɗar Zaid. Ka nutsu, ka nemi biyan buƙata a wurin Allah. Let me tell you something. No matter how you love her, muddin ba ta son ka, zaman ku ba zai taɓa daɗi ba. Ka kai zuciya nesa, ka kuma koyi haƙuri. Ka rage zafafa al'amarin a ranka. Zaid zai magana suka hango Sadauki ta fashi da Mu'az, da haka ya shiru gami da tamke fuska. Ganinsa ya sa shi ma Sadaukin ya sauya kaɗan. Dama Kalifan da ya hango ne ya sanya ya ƙaraso. Mu'az kusan ma ba shi da matsala sosai da Khalifa a yanzu, tun sanadin Umma da ta yi musu nasiha. Sukan gaisa, kuma sun bar jin wani abu a zukata game da juna. Zumuncinsu ya daidaita ba kamar a baya ba. Bayan an yi musabiha da juna, Zaid na jin kishin Mu'az, ya miƙa hannu aka gaisa. Shi ma Sadaukin ba su wani sake wa juna ba, gaisuwa dai kamar dole. Bari na wuce ni, sai mun yi waya ko? Ya ce yana duban Khalifa. Shi ma ya mai da hankali ga Zaid ɗin. Okay to, please take care.
Ya ɗan murmushi ya fice zuwa wurin Baba Alhaji da Baba Dakta. Dan dama shigowarsa kenan, bai je ko ina ba, ya fara isa gurin Hajja. Mu'az shi ma ciki ya shige wurin Hajja. Haka bar Sadauki da Khalifa suna tattaunawa dangane da hidimar da suka shirya na auren Mama da Alhaji Nura Kankiya da zai turo a yi magana aure a satin da za su shiga. Najib da Haidar sun nuna san ba sa son Mama ta yi aure, yayin da Mubarak auta shi ko a jikinsa. Haka suka tsaye da magana akan za su kira su su yi musu faɗa da nasiha. Mama dai ta ƙi a yi komai, amma sun shirya haɗa mata walima, ko da ko a farfajiyar gidan ne. Mama ta yi musu komai a cewarsu, da haka farin cikinta nasu ne. Babu wanda ya wa ɗan uwansa batun Haulatu, balle kuma na Zaid da Mu'az. Haka suke, idan suka haɗu, harkokin gabansa kawai suke gudanarwa. Haulatu kuwa ba su ne suka dawo ba sai magariba, don har gidan Hajiya Hadiza suka je. Ta karɓe su kamar babu komai a ranta. Can suka tarar da Isan sai cin magani take, wai a gidan take aikin layyarta saboda miji ya yi tafiya. Hatta zancen hatsaniya da samarin ke yi akan Haulatu, sai da Isan ta kwaɓa mata magana. Wai ko dai tana zagayawa wurin Nasoro ne. Ita ma kuwa bata ji shakkar buɗe baki ta gwaba mata magana ba a gaban Hajiya Hadiza. Dan kai tsaye ta amsa mata da cewa ai ita farin jininsa a jininsu yake. Ko ba boka ba malam ana bin su. Idan kuwa za ta haɗa da tsibbu, ai abin zai fi haka. Maimakon Hajiya Hadiza ta ji zafinta, sai ta yi yaƙe ta nuna ai Isan wasa take. Ita kuwa Isan ta cika ta yi fam. Kaifin idanun Hajiya Hadiza ne hana ta tankawa, domin da idanu ta dinga mata nuni da ta yi shiru kawai. Kano. Hindatu ta yi tsaye cak tana duban mominta, wacce ta zube uban layu da magunguna akan kafet ɗin ɗakinta. Cikin sanyin jiki take faɗin, "Wai momi, waɗannan tarkacen duka na menene?" Momi ta watsa mata harara. "Yanzu ke dan baki da mutunci, na wuni babu ci babu sha, ina tsallake kogi da hawa duwatsu dan na nemo miki abin da zai fishe ki a gidan nan? Shine zaki kira faɗi tashi na da tarkace? To bari na faɗa miki, muddin kina wannan gidan sai kin miƙe tsaye, dan ba haka zaki baje ki zauna ba. Kin wani bari makwabta sun saba miki zarya da wasu garda-gardan 'yan mata ko? To wallahi duk wacce a cikinsu ta samu damar aure mijin nan naki, ba za ta bari ki rintsa ba. Balle ma ana ganin ki ke ɗaya, mun yi nasara wacan mun kore ta ta fice. Ai dole ki tara mahassada." Hindatu ta yi ajiyar zuciya ta girgiza kai. "Ni fa momi yanzu duka ba wannan ba ne a gabana. Momi, na kula fa Ibrahim baya sallah." Momin ta ɗaure fuska. "Ta ya kika san baya sallah?" Da mamaki ɗauke a fuskar Hindatun ta amsa, har tana wata ‘yar dariya kaɗan. "Momi, ya aka yi na sani? Muna rayuwa a gida ɗaya?" "To na ji ya isa haka. Ai ba ke zai wa sallah ba. Ni ba na son shaidar zir." "Momi wai kin ga, ki bar maganan nan. Ba na son jin komai. Ni dai yanzu ki nutsu. Kowanne a nan akwai aikinsa. Ki buɗe kunnuwanki ki saurare ni." Nan ta shiga ta ba mata bayani, yayin da ita Hindatu gaba ɗaya ma hankalinta baya kai. Idanunta gaba ɗaya sun ciko da ƙwalla sanadiyar wannan babban matsala da ta yi wa momin nata ƙorafi a kai, amma ta nuna ba shi ne a gabanta ba. Haka tana ganin momin nata ta tattara ta ɓoye su a durowa, har da cewa za ta yi mata saƙon murya ta WhatsApp, don ta kula za ta iya mance wasu bayanan, tunda a cewarta suna da yawa. Katsina. Shirin tafiya makaranta ya kan kama a wajen Haulatu da Siradiya. Safina ma ta dawo, yayin da Fahima ta tattara ta koma gidansu cike da haushin sabon zumuncin da ta ga ya kulli tsakanin Sadauki da Haulatu. Har zama suke su dinga gwada magana da yanayin tafiyarsu su 'yan jami'a su yi ta dariya. Sati ɗaya da sallah aka zo aka yi zancen auren mama, aka tsaye da sati na zagayowa za a ɗaura aure tunda ba wani taro za a yi ba. Aure ne na biyu, shi ma matansa biyu, mama za ta je a na uku ne. Ranar da aka yi wannan kawo kuɗin, haka sa Haulatu suka cika falon inna su mama da guda da kuma murna. Ko ƙeyar su Najib yaranta babu a wurin. Antama Baruka kuwa tun safe ta fice a gidan. Ita ma maman dariya suke bata, ganin sun maida ta kamar wata kakarsu. Da haka ta miƙe ta ba su da shiriri ta yanka kek. Safina da guntun kek a hannunta ta shiga bin Haulatu a guje, wai sai ta rama ta shafa mata a fuska. Ita kuwa ta sa gudu tana dariya, har tana bangazar kafaɗar Jannat ba tare da ta kula ba. Garin ta jiyo ta ba da haƙurin bata ankara da mai shigowa ba, ta ji ta yi karo da ƙirjin mutum. Ƙamshin turarensa ne sa ta gane waye. Garin ta ja baya da sauri, ta kusa zubewa. Ai ya saurin taro ta ta hanyar riƙo hannunta. Ta tsaya sosai akan ƙafafunta da ya sanadiyar haɗuwar ƙwayoyin idanunsu. Ya bi ta da kallo har zuwa leɓenta, kafin ya kau da kai da sauri, ya kuma sake ta. Ita ma du'a da ririce. Tuni ɗakin ya tsit.
An cire sauti, an shiga gaida yaya Sadauki. Ya mai da hannu a cikin aljihun wando yana mai gyaɗa kai, sannan ya ƙara duban Haulatu. Mama fa, ta ɗago kai ta kalle shi a kunyace, tana mai nuna masa hanyar bene ta sama. Ta hau sama. Ga mamakinta wani murmushi ya sakar mata kafin ya juya ya nufi sama. Jannat ko kamar ta yi hauka, idanunta suka cicciko da hawaye. Wannan wani irin cin fuska ne? A gaban su Fa'iza, ɗiyar Shatu mai aure a Kano, ƙanwar Barista Dawud, mahaifin Khalifa, da take yi wa tutiya ita Sadauki nata ne, aka yi mata wannan wulaƙancin. Ta ba Haulatu da kallo, wacce su Safi nake wa raɗa tana kai musu duka. Ba zato ta ji hannun Fa'iza a kafaɗarta. Ah, Paradise, ya haka? Me nake shirin gani ne? Ya Sadauki naki ne ko na Haulatu ‘yar bariki? Kalaman Fa'iza suka ƙara sa ta ta harzuƙa sosai. Ta bangaje hannunta daga kan kafaɗarta, tana hararta. Aikin banza, ai gara ni so dubu an ma san ina son. Ke kuwa da ke hauka akan yaya Khalifa a banza kike yi. Nonsense kawai. Daga haka ta kama hanyar ficewa. Fa'iza ta saka shewa tana ba da umarnin a ware kiɗa. A kuwa Nusaiba da ke lungu da bata san me ake ba, dama da wayarta aka jona home theater ɗin da ke falon. Ta kunna kiɗan aka hau rawa. Haulatu kuwa sai ta ja gefe ta zauna don kunyar bige yaya Sadauki da ta yi take ji. Shi ya sa ma ba ta ƙauna ya sako ya ƙara ganinta tana tsalle-tsalle. Ko da ya sako kuwa bai ma yi ƙoƙarin hana su budurinsu ba, sai kawai ya sa kai ya fice. Daga yanayin fuskar shi ma, yau ɗin cike yake da annashuwa. Maman Khalifa ce da Momin Mu'az zaune a gaban wata bokanya ko a kira ta da ‘yar bori. Ta sha adon ɗigo-ɗigo a fuskarta, tana zaune a kan buzu da baƙaƙen kaya, tana ta muzurai da idanu. Momin Mu'az ce ta soma magana, ganin bokanya ta zuba musu idanu, ta kuma baza kunnuwa don jin me ke tafa da su. Dama wasu matsiyatan uwa da ‘ya ne ƙadangaren bariki suka matsa mana. Sun mallake shi, sun hana shi sakat, har yana tsallake magana ta akan yarinyar nan. Taimakonki nake nema, ki raba ta da ɗana. Bokanya ta yi wata irin dariya tana bubbuka wata bulala mai gashi, irin wanda Yarbawa kan riƙe a hannu, kafin ta soma wasu siddabarin maganganu, ta kuma yi tsit. Su dai suka zuba mata idanu, kafin can kuma ta soma magana murya a ɗage. Ke hajiyayye Lubabatu! Da mamaki Momin Mu'az ta dubi maman Khalifa, don su kan ba su sanar da ita sunayensu ba. Nan suka ƙara jin ƙwarin gwiwa a kanta. Ki sa ranki a inuwa, zan raba ta da ɗanki rabuwa ta har abada. Zai tsane ta, tsana mai tsananin gaske. Amma fa sai kin yi da gaske wajen ba da makaman aiki sosai. Idan ba haka ba, sai sun yi aure sun hayayyafa ma. A farko albishirinta ya yi wa Momin Mu'az daɗi, bayanan ƙarshe kuwa duk sai suka rikita ta farar ɗaya. Faɗi take, menene makaman aikin? Na rantse miki ko menene shi zan iya aikata, matuƙar Haulatu za ta fita a hanyar ɗana Mu'az. A shirye nake na aikata komai. Dariyar da kanya ta ƙara yi. Ke baki san menene makaman aiki ba? To ga su nan. Ta fiddo wata rafar ‘yan goma goma ta ajiye a gabansu. Momin Mu'az ta ƙara duban Momin Khalifa a karo na biyu, suka yi murmushi. Hawa ta ajiye zuciya ta sauke. Ab, wannan ai mai sauƙi ne. Dama ba mu tako nan mun zo ba sai da muka shirya. Har alƙawarin ƙari na yi miki matuƙar hakan ya tabbata. Daga haka ta buɗe jaka ta fiddo rafar ‘yan 500-500 ta aje mata. Bokanya ta jinjina kai tana kallon rafar da aka ajiye mata, tana ɗan washe haƙwaranta da suka rine. Ki sa a ranki kamar an yi an gama kenan. Nan zukatansa suka cike da walwala. Maman Khalifa ita ma ta shigar da nata buƙatar a kan Sadauki da take son ya auri ‘yarta Jannat. Bokanya ta gama bige-bigenta da kiraye-kirayen wasu irin sunaye kafin ta tamke fuska. Sai kin yi da gaske, don yaron ma aljanu ne da shi, zai wahala ya iya aure a duniya. Idan kuwa ma auren zai yi, to ban hango masa auren kowa ba sai ita ‘yar taki. Ke ma aikinki babba ne, don sai na mishi turan nawa aljanun sun yi yaƙi da nasa. Wani satin sai ki daki karɓi turare da garin magani wanda za ku tabbatar kun sanya masa a abinci ya ci. Turaren kuwa ita ‘yar taki za ta dinga shafewa a jikinta duk sanda za ta haɗu da shi. Muddin ya shaƙi ƙamshin a ƙofofin hancinsa, ina mai tabbatar muku ya gama yawo. Cike da tsantsar farin ciki da jin daɗi, ita ma maman Khalifa ta ajiye wa bokanya kuɗaɗe masu tsoka. Kafin suka tashi suka tafi, da zamar wani satin za su dawo, zakatansu fari tas. Fitowarsu ne suka yi kicibis da Mabaruka da ke shirin shiga, sai aka tsaya kallon kallo.
Mamaki da firgici duka ɗauke a fuskokinsu. Mabaruka, me ya kawo ki nan? Faɗin mamin Khalifa gaba ɗayanta a hargitse. Sai tambaya ta ba Mabaruka dariya, ta yi murmushi. Hajiyar Khalifa, ai abin da ya kawo ku shi ya kawo ni. Kya ce me ya kawo ni? Duk wanda ya zo nan ai ya san ba alheri ne ke tafa da shi ba, face buƙatar sa rai. Don haka idan kuna son kanku da lafiya, tun wuri ku ja baki ku gimtse akan ganina da kuka yi a nan. Idan kunne ya ji? Iyakar abin da ta ce kenan, har da ɗan riƙe kunnenta alamar kashedi. Wurin malamin da take zuwa, san ba ta yadda da aikinsa na ci ba. Dalili kenan da yasa ta zo wurin bokanyan nan ta hanyar wata ƙawarta. Ta wuce ta ba su da kallon juna, sai da suka ɗan bar wurin jama'a kafin mamu Mu'az ta tanka. Ke ma dai, Mabaruka ina ne ba za ki ganta ba, tunda ta rasa miji, kuma ga maƙiyarta za ta yi aure. Ai sai inda ta shiga ta fita. Tunda dai an riga an gamu, to babu abin da zai faru. Sai mu ja bakunan mu mai shiru. Maman Khalifa ta ɗan riƙe haɓa. A, dama wa zai ce wani abu? Kare ne ya cije mu? Suka yi ‘yar dariya. Ita ma Mabaruka, albishir kala-kala ta samu daga wurin bokanya, akan za a fasa auren da mama, a ɗaura da ita. Sannan uwa uba ma za ta hana mama aure gaba ɗaya. Ta ƙare da cewa ai mama ce ta yi mata asirin da har gobe take zaune a gida ba ta yi aure ba. Wannan abu ya ƙara rura wutar tsanar mama a zuciyar Mabaruka. Dama ta jima ai tana zargin haka, kuma an taɓa faɗa mata a wurin biye-biyen malamanta. Yanzu da ta ƙara samun tabbaci daga bakin bokanya, sai ta ƙara yadda 100% hakan ne. Ita ma haka ta yi mata barin kuɗaɗe har ma da alƙawarin ƙara mata fiye da hakan, matuƙar auren ya tabbata da ita aka yi ba da mama ba. Daga nan ta tashi ta bar wajen. Daji ne, ba gida gaba ba gida baya, kamar yadda take gudu da iyaka ƙarfinta tana tsallake itatuwa da duwatsu. Haka ita ma ƙatuwar baƙan magen take tsallakewa da gudu don ta cin mata. A ƙarshe ta ji ta kifa, tana juya ta ga magen nan ta yi tsalle ta dira a kanta. Ƙoƙarin kai mata cafka a fuska take, amma iyaka ƙarfinta take sawa tana riƙe ta tana karanto addu'o'i. Sai magen ta yi wani irin ihu ta kai mata ya kushi a ƙafafunta. Ita kuwa ta ƙara buɗe murya ta hau karanto ayatul kursiyu da ƙarfi, kawai sai ta nemi magen ta rasa. Daidai nan ta farka a gigice tana mai ambaton sunayen Allah. Gumi ta ko ina ya wanke ta. Ta yi zaton abin iyaka mafarki ne kawai. Sai ɗaga ƙafa ta ga duk karta na faratun magen nan. Ta waiga ta kalli Haulatu wacce ta yi nisa a bacci, bata ma san inda kanta yake ba. Kafin ta miƙe ta faɗa ban ɗaki. Umma ta jima akan da duma tana addu'o'i sannan ta koma bacci, tunda a lokacin ko huɗu bata yi ba. Abin da yake wuya kaga ta yi, wato makara sallah asuba. Shi ta yi a yau. Sai da Haulatu ta tashe ta kafin ta miƙe ta faɗa ban ɗaki. Ko da wayewar gari babu wanda ta sanar da batun mafarkinta. Ta san dai abu ne mai matuƙar ban al'ajabi, amma kuma bata ga amfanin furtawa ba, balle ta ɗaga jama'a hankali. Ranar kuma ta kasance Haulatu za su fara zuwa jami'a. Wannan na daga cikin manyan dalilan da suka hana ta makara sallah asuba. Kusan kullum Umma ce ke tashinta. Ta yi wanka fes, aka sha hoda da kwalli. Doguwar rigarta mai haɗe da mayafi ta saka, sai ko jakarta da ta rataya. Komai sai da ta tabbatar ya yi tsaf, sannan ta ɗauki face mask, ta zira a gefen aljihun ƙaramar jakarta da zuma sai ta isa za ta saka. Kai tsaye ta sako falon ƙasa inda su Umma ke karyawa tare da Hajja. Hajja ce ma ba ta jin daɗi, za su je asibiti. Bayan an gaisa take ƙara yi wa Hajja sannu da jiki, sannan ta yi zaman kari. Baba Saude sai tsokana ta take yi, wai duka wannan kwalliya na zuwa jami'a ne? Ta yi dariya kawai. Tana kula da yadda Umma ta san ba ta da walwala, sai murmushin yaƙi. Sai ta kasa haƙuri ta ce, Umma, ke ma baki da lafiyan ne? Umma ta girgiza kai. Bata kuma ji wani mamakin tambayar da Haulatan ta yi mata ba. Kaf duniya babu mai iya karanta ta kamar ita. Lafiya ta ƙalau, maza dai ki yi ki ƙarasa, kar ki bari ‘yan uwanki su ta jira. Ta amsa da to ba dan ta gamsu ba. A ganin ta ai yanzu duk wata damuwa da mahaifiyarta za ta shiga, to yanzu mai sauƙi ce tunda dai sun rabu da ɗan mutuwa. Ta miƙe ta yi masa sallama gami da kallon Haja. To Haja, sai na dawo cin gumba ko? Haja ta yi mata daƙuwa, murya a ƙasa ta amsa. Nan da kike gani na sai na kai uwarki, ke ma sai na kai ki ɗakin miji. Haulatu ta yamutsa fuska. Tab, ashe kuwa zaki mutuwar zaune da jiran tsammani. Daga haka ta gaba ta bar Hajja na mita za ta dawo ta same ta, yayin da Umma ta kalli Hajja kawai bata ce komai ba. Ita ina ta ga wani aure yanzu? Ai sam, ita tsoron ma ƙara aure take.
Amma ta kula sosai mahaifiyarta da take son nan gaba idan hankali ya ƙara nutsuwa, ta cika watan da ya mata saura na ida, to ta samu miji ta yi aure. Lallai fa, al'amura sun ɗau zafi, kowa ya fitar da makaman yaƙi, kowa a zabure yake, kowa ya fito neman biyan buƙata. A ɓangare ɗaya akwai maman Mu'az, ta yi takanas, tafiya takekeniya har gaban bokanyarta, don ta samu a raba Mu'az da Haulatu. Ɓangare ɗaya kuma ga mahaifiyar Khalifa, wadda take son haɗa aure tsakanin Sadauki da ‘yarta Jannat. A can gefe kuma ga Mabaruka da take son ta hana auren mama. Babar ɗan mutuwa a baya ba, shi ma ya dage, ya fara farautar Na'ima, wato Umma Haulatu. A can ƙarƙashin ƙasa kuma, Sadauki ya fara shigar da soyayyarsa a hankali, don ga dukkan alamu, Haulatu ma ta kamu. Ta, ga fili ga mai doki. Ku dai kasance tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.